Nafilan da ake yi a cikin daren 3 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren 3 ga watan Ramadan, irin daraja da martaba da alfarman da za ka samu da ladan da za ka samu a wajen Allah, Annabi ya ce Allah zai rubuta maka lada kaman ka ‘yanta bayi bayi guda 1000. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai rubuta maka lada kaman ka ciyar da masu tsananin jin yunwa mutane 1000. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai rubuta maka lada kaman ka ciyar da, ka shayar da masu tsananin jin ishi mutane 1000. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka ladan kaman ka samu waɗanda suke cikin tsiraici ba su da kaya, ka ɗinka musu kaya su 1000, in ji Annabi Muhammadu. Wannan sallah nafila ne ake yi raka'a 6, sallama 3, raka'a 6, sallama 3. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Inna anzalnahu kafa ɗaya, sai ka biya Qul ya ayyuhal kafirun kafa huɗu, kafa huɗu. In ka idar za ka biya sunan Allah ya Rahimu, ya Rahim, ya Rahim, za ka biya kafa 100 daidai. In kai wannan za ka samu wancan darajan da falalan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu.